Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Da ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ikenga ya gano cewa Ahmad yana doron ƙasa ta farko, saboda haka suka fara shawara, suna tunani, suna ta shawarwari akan dai wai shin me ma ya kai Ahmad doron ƙasa ta farko. Shawara tana gare ka, in ji Dennis Ururu. Kai ne shugabanmu a wannan tafiya, duk abin da ka yanke haka za a yi. Amma dai ka tuna cewa mun yi kuskure guda biyu a jere, idan muka yi na uku ba lallai mu rayu. Ina ji a jikina wannan ne lokaci na ƙarshe da za mu samu damar kashe Ahmad. Idan ba mu kashe shi ba, to zai zama mana ƙarfen ƙafa. Kana da Daddara suka gyaɗa kai alamun amincewa da abin da Basamudan ya faɗa. Tabbas kowace shawara za su yanke a yanzu sai dai su yi ta cikin hasashe, saboda dai ba su da masaniya akan haƙiƙanin menene ya kai Ahmad doron ƙasa ta farko. Sai dai kuma idan Ahmad ba haɗa kai ya je yi da Ururu ba, to fa lallai Ahmad ya riga ya halaka ya gama, tunda dai babu wata hanyar fita daga doron ƙasa ta farko. Saboda haka zai fi kyau su yarda da cewa Ahmad haɗa kai ya je ya yi da Ururu, ko babu komai za su zamanto cikin shiri idan hakan ta tabbata. Idan ma ba haka ba ne, to ba za su cutu ba. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta a danna subscribe idan ana saurara daga tashar mu ne ta YouTube. Na yanke shawara, in ji Ikenga. Za mu nemi taimakon wanda Ururu suke jin tsoro. Kana ya ɗaga hannu zai yi magana, amma Ikenga ya dakatar da shi. Na san me kake so ka ci, kuma haka ne. Mun nemi taimakonsa a baya ba mu yi nasara ba. To amma hakan baya nuna cewa ba za mu ƙara neman taimakonsu ba. Ikenga, in ji Dennis, na aminta da wannan shawara da ka yanke, to amma kuma baka tunanin daga labarin da ka bamu akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Tadara da wanda Ururu suke jin tsoro? Tabbas akwai alaƙa, in ji Ikenga. Tun kafin na ga rundunar Tadara na san cewa tabbas yana da mutane a cikin ‘yantattun mutane, amma kuma hakan babu abin da zai canza. ‘Yantattun mutane ba sa bin umarnin kowane mutum, hakan yana daga dalilin da ya sa Ururu suke tsoronsu. Kuma idan ma ba su amince ba, ai muna da zaɓi na biyu, kada ku manta da alƙalan Ekwatora. Har yanzu ban san dalilin da ya sa suka bar Ƙaraƙisu ya yi dogon mulki ba, amma zai yi wuya su bari ya ci gaba da mulki bayan Ururu sun tafi da shi doron ƙasa ta farko. Wa ya san me suka saka a jikinsa? Don haka sai dukkan mutanen suka amince, tabbas suna da zaɓi, ko ‘yantattun mutane ko kuma alƙalan Ekwatora. Kowanne a ciki za su iya ba su kariyar da suke buƙata wajen cimma burinsu idan ma Ahmad ya nemo taimakon Ururu kenan. A wajen dai suka yanke shawara kai tsaye suka nufi doron ƙasa ta uku sashen kudu, inda suke sa ran samun ‘yantattun mutane. A kan hanyarsu suka shiga wata ƙaramar shalkwata Ururu da ke doron ƙasa ta huɗu. Kamar yadda suka yi tsammani, masu gadin wajen suka hana su shiga. Ikenga ya yi dariya gami da kaɗa hannunsa na hagu, take iska ta ɗebi mutum biyar ta yi jifa da su can nesa. Ragowar biyun suka rankaya ciki da gudu domin dai su kai saƙon abin da ke faruwa a wajen. Ikenga bai yi ƙoƙarin hana su ba, sai kurum ya ja tawagarsa suka shiga ciki. Kyaftin Bugaje, wanda shi ne shugaban wannan shalkwata, ya janyo zugan mutum 30 suka garzayo zuwa bakin ƙofa. Me ya kawo ka nan, Ikenga? In ji kyaftin ɗin, wanda yana ganin Ikenga ya gane shi. Ikenga ya ci da baki cikin takaici. Ƙaramin ɗan tatsitsi a fannin izza wanda yake da muƙamin kyaftin wai shi ne yake tambayarsa. A lokacin wata zuciyar ta ce kawai ya kashe mutumin a huta, amma dai Ikenga ya samu ya danne zuciyarsa. Ba kashe ku muka zo ba, in ji Ikenga. Kyaftin Bugaje ya ɓata rai jin kalmar nan, wai Ikenga yana nufin zai iya kashe shi kenan? Ƙarya ne, a lokacin kyaftin ɗin ya ɗaga ƙafa ya yi tsalle kan Ikenga. Amma sai dai kuma kafin ma ya gama motsawa, Bi Ururu ya dira a gabansa. Yaro ne ƙarami wanda bai fi ƙugun kyaftin ɗin ba, amma da hannu ɗaya ya riƙe dogon mashin da ke hannun kyaftin ɗin. Da farko Kyaftin Bugaje ya ja mashin da hannu ɗaya da niyyar ya fizge shi. Yana ganin babu buƙatar ya sa ƙarfi domin ƙwatar abu daga hannun yaro. Sai dai kuma ko motsi mashin bai yi ba, ya sa hannu biyu ya ja da ƙarfin tsiya, amma duk da haka mashin bai motsa ba. Ganin haka sai kyaftin ɗin ya kai hannu ya cafi wuyan yaron, ya fara ƙoƙarin ɗaga shi sama ya fyauɗa shi da ƙasa. Amma abin mamaki, ko motsa shi bai iya yi ba. Har ka isa ka ɗora hannu a kan Ururu, in ji Bi Ururu cikin wata fusatacciyar murya. Ya karya mashin gida biyu ya watsar gefe. Sannan ya damƙi ƙugun kyaftin ɗin da hannu ɗaya ya ɗaga shi sama. Kafin wani ya kawo kyaftin ɗin ɗauki, Bi Ururu ya buga shi da ƙasa. Ƙasar wajen sai da ya yi rami. A take Kyaftin Bugaje ya sume. Ganin an wulaƙanta kyaftin ɗinsu, sai sadaukan suka yi kan Bi Ururu a fusace za su gama da shi. Mai mashi yana ɗagawa, mai kibiya yana ɗanawa. Kai! Ikenga ya daka masu tsawa. Ikon kamalar ruhi ya bugi zukatansu. Nan take suka zube a kan gwiwowinsu suna kaico da kawunansu. Lallai sun san sun yi asara mai yawan gaske a wannan rana da har suka yadda suka yi arba da wannan mutum mai yawan iko. Ikenga ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, kamar zaki yana kallon akuyoyi, sannan ya ɗauke kai. Su ɗin ba su kai matsayin ya ɓata kalmarsa a kansu ba. Ku yi tafiya a ban ƙasa, ku sanar da duk wanda kuka gani cewa Ahmad Wilberforce yana doron ƙasa ta farko. Ikenga ya fitar da umarninsa. Su kuwa bayin da ake yi wa umarnin sai suka ƙara zubewa, suka ƙara risinawa tare da cewa mun ji kuma mun yi biyayya. Ikenga ya juya ya fice da mutanensa. Daga nan bai zame ko ina ba sai garin Dalli na doron ƙasa ta uku sashen kudu. Kamar dai dukkan sauran garuruwan da ke wannan yanki, shi ma wannan gari a cikin Sahara yake. Ko da suka tunkari ƙofar garin, sai Kana ya matsa kusa da Ikenga ya yi masa raɗa a kunne. Shugaba, amma ba nema za ka yi su yi maka mubaya'a ba ko? Ka ga a wancan karan ba mu samu abin da muke nema ba. Ikenga ba zai faɗa ba, amma tabbas zuwa wannan lokaci ya fuskanci abubuwa da dama wanda suke buƙatar gyara a cikin al'amuransa da kuma tafiyarsa. Ɗaya daga ciki shi ne ba kowa zai tambaya ya yi masa mubaya'a ba. Farkon sanda Ikenga ya fara wannan tafiya tasa ya kasance yakan nemi mutane da su yi masa mubaya'a. Ya tambayi Ahmad sanda suka haɗu a kurkukun Bango. Sannan daga baya ya kuma tambayi ‘yantattun mutane, amma kuma duk babu wanda ya samu nasara a ciki. Kai, a baya-bayan nan ya tambayi Karaƙisu da sauran sarakunan Ekwatora domin dai su yi masa mubaya'a, kuma abin bai ƙare cikin sa'a ba. Idan ka tambayi Ikenga wani darasi ya koya daga wannan abubuwa, zai gaya maka cewa ba a ƙwatan mubaya'a ta ƙarfi. Duk wata mubaya'a ta gaske to fa ba ka buƙatar sai ka tambaya a yi maka ita. Ikenga ya girgiza wa tsohon kai, kada ka damu, na shirya komai. Kana ya ja ɗan numfashi sannan ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta. Ba jimawa wannan tawaga ta iso ƙofar garin Dalli, ba tare da matsala ba suka nuna katinsu na shaida suka kuma shiga garin. Da abin da ake buƙata shine kuɗin haraji na matafiya wanda kuma Kana ya biya musu ba tare da ɓata lokaci ba. Garin Dalli gari ne ma keke wanda za ka iya kwatanta shi da manyan garuruwan sarakunan Jinzidal. Kuma hatta a wancan lokaci da Ikenga ya kawo ziyara, wannan gari haka yake, sai dai ma girma kawai da ya ƙara da kuma wasu sabbin gine-gine wanda a wancan lokaci babu su. Wannan gari dai shine cibiyar garuruwan ‘yantattun mutane da ke mulki a kudu da Ekwatora. A kullum mutane sun daɗe suna tambaya akan dalilin da ya sa Ururu suka bar ‘yantattun mutane suke cin karensu ba babbaka. Har gwanda Ekwatora za ka iya cewa a killace suke a cikin bango, amma ‘yantattun mutane suna fili kowa yana ganin su, amma kuma sun ƙi amincewa da tsarin Jinzidal.
Shin me yasa Ururu suka zuba musu ido suna kallon su ba tare da sun yi komai a kai ba? Amsar wannan tambaya ba ta dami Ikenga ba da kuma mutanensa, domin kuwa sun riga sun santa tun da daɗewa. Kai tsaye suka wuce zuwa wani ƙaramin otal. Suna zuwa masu gadin suka taso da gudu suka zube a gaban Ikenga suka gaisuwa, kai ka ce bayi ne a gaban sarkinsu. Sannu da zuwa Alhaji, in ji wannan masu gadi. Ikenga ya gyaɗa musu kai. A wajen wannan masu gadi, Ikenga mai kuɗi ne kawai wanda ya sayi wannan otal ya kuma ɗauke su aiki. Hatta 'yan shekarun da suka yi suna yi masa aiki tuni ya ƙara musu kuɗi har sau uku. Idan Alhaji ba zai damu ba, za mu raka shi zuwa ɗakinsa. Ikenga ya gyaɗa musu kai suka shige gaba ya bi su a baya. Daga bakin ƙofar ɗakin otal ɗin an rubuta Otal Jiha, wato dai sunan wajen kenan. Amfanin sayan otal a wajen Ikenga shine ya samu wajen kwana a duk sanda ya zo wannan gari, sannan kuma ya samu wata hanya mai sauƙi da zai rinƙa biyan ma'aikatansa da 'yan leƙen asirinsa da ke cikin wannan gari. Dole kana buƙatar ma'aikata a sassa daban-daban na faɗin ƙasashen ƙasa in dai kana so ka san abin da yake faruwa a kuma lokacin da yake faruwa. Ikenga ya san haka, saboda haka za ka iya cewa 'yan leƙen asirinsa a wannan garin kaɗai sun kai 40. Ya sa ana kulan masa da duk wani babban jami'in tsaro da kuma manyan masu kuɗi da masu faɗa a ji da kuma duk wani babban ma'aboci izza da yake rayuwa a wannan yanki. Domin dai ko ba daɗe ko ba jima, Ikenga ya san dole za su dawo ƙarƙashin mulkinsa. Bayan sun buɗe musu ƙofa sun shiga, sai suka koma waje suka ci gaba da aikinsu, suka kuma ƙara buɗe ido wajen gadi. Domin dai a wannan rana shugabansu ya zo. Ikenga da mutanensa suka nemi guri a ɗakin suka zauna. Ƙatoton ɗaki ne mai kama da falo. An yi masa fenti da yalon fenti da kuma tagogi ƙananu wanda aka rufe da baƙin gilashi domin dai na waje kada ya hango na ciki. Daga tsakiyar ɗakin akwai ƙatoton teburi da kujeru na zama kamar ɗakin taro. Sai kuma 'yar ƙaramar baranda wadda ta shige ciki zuwa wani ɗakin mai gadaje guda uku a jere. Daga gefen gadajen kuma akwai banɗaki guda biyu. Kana gani ka san wannan shiri ne na Ikenga da yake zuwa da mutanensa domin dai su samu waje su huta. Ikenga ya zauna a gaban teburin kan kujerar da tafi kowacce girma da kyau. Babu ko ɗigon ƙura a jikin kujerar. Kana gani ka san a kullum ana kula da wannan ɗaki yadda ya kamata. A wannan ɗaki Ikenga da mutanensa suka zauna suka tattauna yadda za su ɓullo wa 'yantattun mutane domin dai su samu taimakonsu. Kada dai ku manta, Ikenga yana neman taimakon 'yantattun mutanen ne kurum saboda tunanin Ahmad zai samu taimakon Ururu, da kuma dai tunanin ko da Ahmad bai samu taimakon Ururu ba, to fa har yanzu ma ba san menene dalilin da ya kai shi doron ƙasa ta farko. Saboda hakan Ikenga yake so ya zamanto cikin shiri komai ta fanjama fanjama. Kwana 6 bayan wannan tattaunawa, Ikenga ya bayyana a gaban majalisar shugabannin 'yantattun mutane. Wasu daga cikinsu suna sanye da rawani, wasu kuma da babbar riga, kai wasu ma tsoffi ne tukuf. Babu wanda zai ce wannan mutane suna da hatsari, amma shi Ikenga ya san su sarai. Idan ka ce za ka yi masa hukunci da ido kaɗai, to lallai za ka ɗebi kashinka a hannu. Ɗan Bayajidda, in ji ɗaya daga cikin mutanen da suka zo wannan taro. A shekarun nan sau biyu kana kiran mu. Komai za ka gaya mana a wannan lokaci? Zan ji ciwo da ɓacin rai idan maganar neman mubaya'a ce ta ƙara kawo ka. Ikenga ya ɗan risina tare da matso murmushi. Mai girma Bulama, duk da cewa zan ji daɗi idan ka yi min mubaya'a, amma a zahiri ba abin da ya kawo ni ba kenan. Mutumin da aka kira da suna Bulama ya murmushi da gefen baki mai kama da na mugunta kafin ya ɗauke ido. Kana gani ka san ba wani kallon mutunci yake yi wa Ikenga ba. Kuma ya kawo ka idan ba neman mubaya'a ba? In ji wani babban mutum mai yawan dogon saje. A wancan karan da Ikenga ya zo wannan taro bai ga wannan mutumi ba. Idan Ikenga zai iya tunawa, sunansa Zuhudi D. Sailama, ɗa ne a wajen Sukar D. Sailama na dogon zango. Sukar dai Yana daga cikin 'yantattun mutane wanda suka fi kowa tsufa da daɗewa a ban ƙasa. Ba abin mamaki ba ne idan Sukat ya fara turo ɗansa gurin irin wannan tarurruka domin dai ya wakilce shi. Na zo muku da albishir, in ji Ikenga. Yana ji wasu daga cikin mutanen suna yin dariya, amma ya share ya yi kamar bai ji bai ci gaba da bayani. Dukkanin kunan kun san cewa Oruru sun kafa idonsu a kan sashen Ekwatora. ‘Yan watannin baya kaɗan suka tura kwamandunsu domin dai su ƙwace sashen daga hannun alƙalan Ekwatora. Ba dan alƙalan sun yi gaggawa sun daidaita sahu, da tuni labarin ya sha bamban. Ekwatora sun bayar da Sarki Ƙaraƙisu a matsayin kyauta domin dai Oruru su rabu da su. Amma kuna tunanin Oruru za su haƙura da iyakacin Ƙaraƙisu kaɗai? Idan ma sun rabu da sashen Ekwatora, to kuwa tabbas za su dawo da idanunsu kanku. Domin dai in ba su samu Ekwatora ba, to kuwa za su lallaɓa da ku. Ko da Ikenga ya zo nan a zancensa, sai ɗakin ya harɗe da hayaniya. Me kake so ka ce? Kana nufin Oruru za su kawo mana hari ne? To su zo mana, wa yake tsoron su? Ikenga ya yi shiru suka gama, sannan ya ci gaba da bayani ba tare da ya tanka musu ba. Na san dukkan ku kun ji labarin yaƙin ruhi da ke gudana tsakanina da Ahmad da Behanzin. Behanzin ya nemi taimakon sarkin sarki da kabilar Elvis. Ahmad kuma ya nemi taimakon Ururu. Ni kuma, kai kuma kana neman taimakon mu? In ji wani tsoho wanda tun da aka fara bai yi magana ba sai yanzu. Sunan wannan tsohuwar Renid Wilberforce, yana daga cikin tsofaffin Wilberforce wanda suka tsere wa Ururu a yaƙin Am. Duk sa'anninsa sun riga sun daɗe a lahira, ko kuma dai sun daɗe a kurkukun bango, sun riga sun bushe sun ruɓe a can. Ikenga ya ɗan yi shiru yana kallon tsohon kafin ya gyaɗa kai. Eh, dattijo Renid Wilberforce, ina neman taimakonku, amma ba a kyauta ba. Za ku taimake ni, ni ma kuma zan taimake ku, kamar haɗaka ce nake so mu yi. To, haka ne? To amma zan so na ji yadda za ka taimake mu, in ji Bulama. Ahmad da Ururu za su kawo muku hari, in ji Ikenga kai tsaye. Baya buƙatar ya nuna wannan mutane cewa kokwanto yake yi idan dai har yana neman taimakonsu. Ina so mu haɗa kai da ku mu yaƙe su idan sun zo. Jin haka Zuhudu ya fashe da dariya, lamarin da ya sa sauran mutanen da ke kusa da shi su ma suka fashe da dariya. Yi haƙuri, Ikenga O. Ina ganin ni ne yaro mafi ƙanƙanta a wannan majalisi, amma kuma duk da haka na girme ka da shekaru da dama. Kana tunanin wannan ne lokaci na farko da Ururu suka yi barazanar kawo mana hari? Sun zo sau da dama, amma a kowane lokaci sun ɗebi kashinsu sun kuma koma da gudu. In dai wannan ne abin da ya kawo ka, to ina ganin sai dai ka koma hannu rabbana. Amma duk da haka, duk sanda kake so ka bunƙasa kasuwancinka na ɗalasimai da hatimi a nan yankin, to tabbas gidan D Sailama za su taimake ka a bisa farashi mai rahusa ma idan kana so. Kafin ya rufe baki, sai ya fuskanci cewa Bulama hararsa yake yi, saboda haka ya juya ya kalle shi cikin tambaya. Kai yaro, waye ya ce ka ari bakin muka ci mana albasa? Ko don ka ga ubanka ya fara turo ka wakilci? In ji Bulama cikin fushi. Zaudi ya yi murmushi amma bai tanka masa ba. Bayan ɗan kallon kallo na 'yan mintuna sai Bulama ya juya wajen Ikenga. Ikenga o baya jidda. Na rasa a wajen wa ka koyo tsaurin ido. Me zai hana idan Ururu za su kawo mana hari, ku haɗu da kai da Ahmad Wilberforce ku taimaka musu? Bana tunanin dukkanku za ku yi nasara a kan yarana. Mutanen gurin suka fashe da dariya. Ikenga ya dunƙule hannu kamar ya kai masa duka, amma da ya cije ya fasa. Bayan ɗan tunani ya ja dogon numfashi ya ce, kada ku ce ban gaya muku ba. Da wannan Ikenga ya juya ya fice. Har ya kusa fita sai wani tsoho da ke tsaye a bakin ƙofa ya tsayar da shi. Ikenga? In ji tsohon, muryarsa tana rawa. Ikenga ya juyo a hankali ya kalle shi.
Wannan mutum tsoho ne tukuf, ta yadda fatar jikinsa duk ta yamushe, gashin kansa duk ya yi farfara. A hannunsa na dama akwai 'yar sanda da yake dagirawa yana tallafa kansa da ita. Na'am? Ikenga ya amsa a hankali cikin rashin fahimtar mai tsohon yake so daga gare shi. To a nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.